Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alqur'ani, wanda yau za mu yi magana akan kalmomi guda biyu a cikin Alqur'ani, shine kalman wama adraka, wama adraka, na biyu wama yudrika. Aha, Alqur'ani ya zo da waɗannan kalmomi, ya zo da wama adraka, ya zo da wama yudrika. Amma kusan duk ana fassara su dai, amma suna da ma'ana da bambanci. Ma'ana, in kana so ka gane, kullu mawti'in dhukira fihi wama adraka, idan ukhbira bihi. Duk wajen da ka ji Qur'ani ya ce wama adraka, to an ba da labari akan abu. Wama adraka ma lailatul qadri, qala lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya ay lailatul qadr hatta matla'il fajr. Idan ukhbira biha, qala wama adraka. Wa amma idha qala wama yudrika, lam yukhbir bi lam yukhbir, bai yi magana akan me ake nufi ba. Shi yasa ya ce wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qariba, wa ma yudrika la'alla as-sa'a qarib. Idan lam yukbir an as-sa'a, ba a san yaushe za ta zo ba, kusa ne, nesa ne, wannan juma'an ne, ta sama ne, ba a sani ba. Daga nan ashe muke fahimta mu bambance wa ma adraka daban, idan wa ma yudrika daban. Amma a larabci la'alla duk kana iya amfani da shi, amma Qur'ani ya raba wa'annan tsakani saboda ijazi da iyawa na Alqur'ani. Kullu hadha min asraril Qur'anil Karim, wallahu ta'ala a'lam.